Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan nafilfili ɗin nan raka'a huɗu, wa'anda wasu sukan ce masu salatu zawal. Wannan salatu zawal da su wallahi dukkan muradanka da buƙatocinka za su biya da su. Su ne lokacin da lokaci riga ya shiga na sallan azahar, ladan ya kira sallah. To a wannan lokaci dama ya tabbata mini sunna ka yi raka'a huɗu kafin azahar, kuma za ka iya raka'a huɗu bayan sallan azahar. To wa'annan nafilfili ɗin nan da za ka yi bayan an ladan ya kira sallah daga sallan azahar kafin ta da sallah. Tunda in dai farkon daga lokacin da ya zo ne aka kira, za ku ga wasu masallatan ana ba da minti 5, 10, har wasu ma 15, ya danganta daga tsari na masallaci. To daga lokacin da aka kira sallah ɗin nan, ka yi nafila raka huɗu. Wata za ce, "To ai malam, ita a gida take." Eh, a gidanki in dai har a lokacin ya riga ya shigo na azahar ɗin, ka ji an fara kiran sallah, za ki iya nafila raka huɗu. Bayan kin sallame daga wannan ainihin raka'a, za ki iya raka'a biyu ki sallame, raka'a biyu ki sallame. To bayan mutum ya kammala daga waɗannan nafilfili, kina da zaɓi biyu, kana da zaɓi guda ko uku ma. Zaɓi na farko, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a bainal azani wal iqama la turaddu. Addu'ar da mutum zai tsakanin kiran sallah da tada iqama, Allah bai komar da ita, bai kin karɓar ta. To a wannan lokaci mutum zai iya ainihin dukkan addu'o'insa wa huwa sajidun, alhali yana a yanayi na sujuda. Duk abin da mutum ya roƙa a wannan lokaci, lokaci ne mai tsadan gaske na ijaba, na cikan muradi, da lokaci ne da Allah ke buɗe ƙofofin sama domin ya karɓa addu'o'in mu bayi. To bayan mutum ya yi wannan, in baki yi amfani da wannan dama na sujuda ba, mutum a tahiyyarka ɗin nan da za ka yi tahiyya zuwa ga sallamewa, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya yi tahiyya ya bi Allah, ya yi wa Annabi salati, ka roki Allah duk abin da kake so, ko me shi. Shi ma wannan yanayi ne, gaba ce ta roƙon Allah da samun dacewa akan dukkan cikan muradi. Sannan a gaba ta uku, wanda misali idan mutum ya kammala daga nafilfilin nan, zai yi duka gama nafilfilin kan nan kafin liman ya shigo, to kuma lokacin mutum sai ya ɗaga hannunsa sama ya roƙi Allah. Akwai addu'o'i da suka tabbata mini sunna, idan mutum ya nafila raka'a biyu ne ko fiye, ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Daga cikin addu'o'in nan bari in kawo mana guda uku ko huɗu. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ko kuma اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Ko kuma لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. Bari ba ku ta ƙarshe. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. A yi wa Annabi salati duk tsarin da kika ɗauka ka ɗauka. Wallahi kun fayakunu ne, kuma duka wa'annan minas sunna ne. Assalamu alaika ya Rasulallah.